أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin baiwarsa da taimakonsa ya sake nuna mana wannan lokaci da muka saba zama don tunatar da kawunanmu a cikin wannan littafi na Athamaru Dani fi Taqribil Ma'ani, sharhi na littafin Risala, a wannan masallaci na Sultan Bello da ke garin Kaduna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagoranci. Kafin farawa wannan majalisi, muna amfani da wannan dama domin isar da saƙon ta'aziyya ga dukkanin ɗaukacin al'ummar musulmi na wannan ƙasa da kuma al'ummar jihar Kano da masarauta da iyalai na Alhaji Aminu Ɗantata, wanda Allah ya karɓi kwanansa a ranar Asabar ɗin nan, kuma aka yi masa jana'iza a ainihin wato ƙasar Saudiya a masallacin Madina a yau ɗin nan, kamar yadda ya nema kuma ya bar wasiya. Wannan rayuwar wannan bawan Allah da kuma baiwar da Allah ya mishi darasi ce matuƙa ƙwarai da gaske, musamman ga ainihin wato attajirai da masu kuɗi na wannan ƙasa. Mutum ne wanda Allah ya sa ya taso cikin gwagwarmaya ta kasuwanci, ya gada iyaye da kakanni, kuma Allah ya riƙe mishi arzikinsa. Kamar yadda Allah ya yi alkawarin mutumin da duk ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen kula da haƙoƙin Allah a cikin dukiyarsa na zakka da sadaka da alheri, Allah kuma zai riƙe masa arzikinsa. To wannan bawan Allah yana da ɗimbin alheran da ba za su faɗu ba. Kuma duk manyan malamai na addini, musamman malamanmu na Ahlus sunna na ƙasar nan, wato sun shaida wane ne Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, saboda ɗaiɗai ne cikin dukkan malumanmu na ƙasar nan da suka shahara wanda hannun Alhaji Aminu bai kai gare shi ko santa sako da awashi ba. Da yawa daga cikin manyan malumanmu na Kano shi ya gina musu manyan masallatai da makarantu da santa, wasu ma har da gidajen zama. Sannan duk lokacin da zai yi irin wannan alherin, sai ya kafa ma sharaɗin baya son a ce shi ya aikata. A ɓoye, irin sadakar badawa da hannun dama, hannun hagu bai san an yi ba. To wannan ita ce alherin da Aminu Ɗantata fi shahara da shi. Ba zan manta ba, shugabanninmu suke ba mu labari a wajen taro lokacin da muka yunƙuro aka kafa Manara TV. Daga baya an yi ta ƙoƙarin a riƙe ta saboda subscription ɗin nata daga ƙasar waje, daga Sudan. Dole ba yadda muka iya, tashar nan haka nan ta durƙushe, aka daina ganin ta. Alhaji Aminu Ɗantata shi ya kira ya ce, me dalili, yaya tashar Manara ta daina? Su shugaba suka je suka yi mishi bayani, aka yi kwamiti wanda shi ne ciyaman na kwamitin, yanda za a riƙe Manara TV. Nan take wannan bawan Allah ya ɗauko miliyan 100 ya saka wa Manara TV. Ya buƙaci sauran aminansa da abokansa irin su Alhaji Umaru Mutallab da wasu daga cikin manya su sanya hannun jarinsu, wannan tasha tunda addini take yaɗawa bai kamata a daina ganin ta ba. Aka dawo da Manara TV. Tun daga wannan lokaci da aka dawo da ita har yau tana nan a tsaye. Banda gudunmawar da ya saka ma sunna, banda gudunmawar da ya saka ma Afirka TV da sauransu. Kuma duk sanda zaka same shi a falonsa, zaka same shi yana kallon ɗaya daga cikin waɗannan tashoshin. Lokacin da kuka haɗa Fatun layya. Su shugaba muka yi mitin, suka ce to abin da za mu yi, wannan fatun layya da su muka gina masaukin ƙungiyar Izala da ke Abuja, har yau masaukin na nan. Da su aka gina masallaci na headquarter ta ƙungiya, aka sake zuwa aka gina ainihin wato offices na headquarter na ƙungiya. Duk sanda za a fara aikin, wannan fatun layyan naku ake saidawa, sai a fara foundation da su, sai wasu bayan Allah kuma su tallafa, sai ga aikin ya tsaye. To daga nan sai aka yi ittifaƙin yanzu fatun layya duk idan an yi, Assalam University za a yi. Muka yi mitin, aka yi ittifaƙi za a fara ginin Assalam University tunda an samu filin. Abinda kuka haɗa gaba ɗaya a wannan shekara miliyan 100 da wani abu na fatun layya. Waɗansu bayan Allah nan take shugaba ya taksin ɗin shugabannin ƙungiya da na malamai da har zuwa local government duka haka kowanne a wajen taro, ba zan manta ba, a haɗe shi kowa ya pledging ɗin ga abin da zai sa wanda za a fara wannan ginin. Da kuɗin fatin layya da wanda 'yan Izala da 'yan agaji da majalisun malamai suka haɗa, sai aka samu miliyan 200. Da aka samu miliyan 200, muka ce to wannan ya isa mu sa aƙalla mu sa foundation ɗin wani faculty ko wani ɓangare, ya zama da dai an fara. Shikenan, sadda shugabanni suka yanke shawarar za a je a fara, sun tafi Kano, suka biya suka gaida Alhaji Alhassan Ɗantata, suka yi masa bayani, gashi gashi ranka ya daɗe, kuma ga abin da Allah ya hore mana da fatun layya da mu 'yan ƙungiya mun haɗa miliyan 200, kuma yanzu za mu je mu ɗan fara. Yanzu haka za mu wuce Haɗeja domin zuwa a je a fara foundation, a ƙaddamar da farin ginin wannan jami'a. Nan take wannan bawan Allah ya ce a to wannan ya yi kyau, alhamdulillah, to ba za a bar ni a baya ba. Da haka yanzu hakan nan akan wannan dubu miliyan 200 naku na ƙara muku miliyan 500. Ya ce yanzu nan zan sa muku miliyan 250, ƙarshen wata zan sa muku 250. Su shugaba sun fita, kafin su ƙarasa Haɗeja sai suka ji alert, miliyan 250 ɗin yanzu ta shiga. Ana cewa yau 30 ga wata, wata ya ƙare. Su shugaba suka tambaya, aka ce yana Saudiya. Suka ce a to wannan alƙawarinmu na ƙarshen wata sai in ya dawo kenan. Radda wata ya cika 30, rannan shugaba ya ji alert na miliyan 250. Ya kira shi ya tambaya, ranka ya daɗe, ka dawo Najeriya ne? Ya ce a ban dawo ba, ina Saudiya. Ai mun ga saƙo ya iso ne. Ya ce eh, ai ba a jinkirin wannan saƙo, ban manta ba, ƙarshen wata ne. So gara yau in yi dan ban sani ba gobe dukiya ta ce ko ta magada. Da haka aka fara wannan aiki. Bayan an ci wani tazara ta aikin, aka sake dawowa ya sake ba da miliyan 250. Bayan wani lokaci ya sake ba da miliyan 250. To wannan bawan Allah haka yake. Wannan na gaya muku ɓangare ɗaya ne, amma duk waɗanda suka san shi da maluma in suna baka labarin alherin, tunda dama shi sai dai zai yi, amma zai ja kunnen shi kar a yayata shi, kar a ce gashi. To don haka rashin irin wannan bawan Allah a cikin al'umma ba ƙaramar asara ba ce. To amma labudda min yawmin tasiru ila al-qabri. Yana cikin mutanen da Allah ya magata, ya ba shi dukiya, ya ba shi zuri'a, ‘ya'ya kusan 40, sannan ya tsawaita mashi rayuwa, sannan aka azurta shi da yawan ayyukan alheri. Ina ji a firarsa yana cewa rabon shi da ƙasashen Turai shekara 20, sai dai ya je Makka ya je Madina. Neman kuɗin ma da harkokin Turawan an bari kawai sai ibada. Babban makarantar da ke nan cikin garin Kaduna, wacce tun yaro na ciki ake mai rijista, ana yaye shi za a kai shi makarantar, a nan zai buɗi baki, zai buɗi baki da Larabci ne da Turanci. Wannan makarantar 'yar Alhaji Aminu Ɗantata ita ta kafa shi, Alawiya, a nan garin Kaduna.
Ce ta farko wacce aka fara samu ɗan tun yana ciki, da an ɗauki cikin shi ake booking nan da shekara kaza a yi mai rijista, saboda kullum bekas ɗin a ciki yake. To haka duk ya kafa zuri'arsa ta fuskar karantarwa da addini. Duniyar da dukiyar bata shagaltar da su daga addininsu ba. Wallahi mun yi wani taro a Kano na koyar da sana'o'i, sana'o'in hannu irin kiwon kifi, kiwon kaji, noma da takin gargajiya da bolar da kuke amfani da shi a gida za ka yi taki, ire-iren waɗannan, yin gawayi da bola, yin abubuwa na sana'o'i wanda yake natural daga cikin abin da muke rayuwa da shi. Muka samu wata ƙungiya Prestige, suka sanya na ɗaya daga cikin consultants ɗinsu, muka tafi, mun je mun yi a Adamawa, mun yi a Gombe, sai muka zo za mu yi a Kano. Muna zuwa za mu yi wannan program ɗin a Kano, ‘ya'yan Aminu Ɗantata su suka sauke mu, su suka shirya wurin da za a yi taron, suka shirya waɗanda za a yi ma training ɗin mutum 50. Abun mamaki, da su ‘ya'yan shi a ciki da jikokinsa muka karantar da su yadda ake kiwon kifi da kiwon kaji. Muke mamaki, to ku duk daular da Allah ya baku da abubuwan da muke ganin kuna da shi. Sai suka ce ai mahaifinmu bai nuna mana dogara da abin da iyayenmu suka mallaka ba. Tun da muka taso, kamar yadda mahaifinsa ya masa, ya zo ya samu mahaifin yana so ya kasuwanci, ya ce a to ka je ka fara, sai ka fara mun ga ƙoƙarinka, kafin nan sai mu ga ya za mu tallafa maka. Ya je ta tunani da me zai fara, ƙarshe ya tafi ya je haƙa rijiya a kasuwar Kwari. Nan ya haƙa rijiya, ya nemo alif ya sanya mata, ya ringa ainihin wato shayar da raƙuma na 'yan kasuwa daga Nijar idan sun kawo kaya, shi zai zo ya zuba, a zuba ruwa a kwatanniya a shayar da su, a biya shi 'yan silallansa. Ya ce da haka ya fara kasuwanci. Yana ɗan attajiri kamar wannan a wancan lokaci, amma yake sai da ruwa. Sai mu yanzu ‘ya'yanmu ba kowan kowa ba, in ka ce wa ɗa ya zo ya yi sana'a sai girman kai ya ɗauke shi, ba zai iya wannan sana'a ba. Da sai da ruwa ya fara. Ya ce kuma wani taimako da Allah ya mashi a firarsa, daga wannan sai da ruwan ya zuwa yau duk abin da ya mallaka zai gaya maka yadda daga kwabo ya zama taro, daga taro ya koma kwabo, ya koma sisi, ya koma naira, ya koma dubu, ya koma ɗari, ya koma miliyan. Ya ce duk abin da ya mallaka ya san wani business aka yi, ya aka yi kuma ya yi same su. To haka Allah mai girma ɗaukaka ya yi masa. Don haka ‘ya'yan shi sai suka taso da wannan ɗabi'a. Wallahi tun safe muke program ɗin har la'asar da su ake yi. To abin da ya fi komi bani mamaki a lokacin da muke program ɗin, sadda ake yi, wanda ya zo yana koyar da program ɗin ba musulmi ba ne, ɗan daga Lagos ya zo yana karantar da waɗansu irin ilimomi makamantan irin waɗannan. Muna zaune muna high table. To abin da ke fara ba mu mamaki, tunda shi ba musulmi ba ne, zai ci gaba da program ɗinsa ne. Muna tsakiyar program, at the same time, a lokaci ɗaya, wuraren da 'ya'yan Alhaji Aminu Ɗantata suke a cikin taron, cikin mutum 50 daban-daban, da jikokin da 'ya'yan duka suna nan. Amma muna cikin program, idan muka ga mutane sun miƙe tsaye, da mun kalla sai mu ga zuri'ar Ɗantata ne gaba ɗaya suka tashi. Wai me suka tashi? Azahar ta yi, za su je su yi sallah. Su ne time ɗin agogonmu, da mun ga sun miƙe za mu ce to kai mai darasi, lokacin sallah ya za a tashi yanzu. Yadda suke kiyaye lokutan sallah, ‘ya'yansa ma kenan da jikoki, ballantana shi kansa. So ma ahsana dini wa duniya iza ijtama'a. Ba abu mai kyau kamar Allah ya haɗa wa mutum addini da duniya.
Abu mafi muni, wa ma aqbaha al-kufr wal isyan fi rajul, a ce ga ka fajiri sannan ga munin aiki, to wannan yafi komai muni. Amma a ce ga addini, ga duniya, ga kyawawan ɗabi'u, to wannan ba ƙaramin wato taimako ne Allah ya masa ba. To kuma abin da ya faru a ƙarshen rayuwarsa ya isa ishara. Muna kyautata masa zaton karɓuwar aikinsa a wurin Allah. La nuzaki alallahi ahada. Muna Saudiya, wani bawan Allah ya rasu a Jidda. Aka yi juyin duniyan nan, askarawa da sauransu su bari daga Jidda a kawo shi Makka ko Madina a yi mai sallar jana'iza, suka hana. Duk garin da ka mutu a Makka nan za a yi maka jana'iza. Makka da Madina in Allah ya zaɓe ka ka zo ka mutu a wurin a yi maka, amma a yo dakonka daga wani wuri a kawo ka ba su yadda ba. Wannan ka'ida ce, haka muka samu a Saudiya. Amma saboda alaƙar shi da ƙasar da kuma irin yadda Allah mai girma ɗaukaka ya dibi ayyukansa, ya bar wasiyar duk inda ya mutu a kai shi Madina a binne shi, a binne shi a Madina kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wasiyar ita ce bayan ya rasu a Dubai, 'ya'yansa suka nemi permission, mutanen Saudiya suka tuna alherin da baban shi ya musu ma ba shi ba. Dan shi ne attajiri na farko ɗan Najeriya da ya tafi Saudiya za a yi aikin ɗakin Ka'aba, ya ɗauki malƙudan kuɗi ya ce gashi a gyara Ka'aba, a gyara masallaci da ake, ga gudunmawa. Sannan haka shi ma ya zo ya dasa. Na tafi har masaukinsa a Makka a lokacin kafin a yi gyaran da aka yi yanzu. Duk Najeriya babu mutumin da ke da masauki hotel a garin Makka kusa da Ka'aba, tsakanin shi da Ka'aba taku za ka yi zuwa Ka'aba, sai Aminu Ɗantata. Na je har masaukin nasa, duk iyalansa in sun zo duk nan suke sauka. To don haka yana da kyakkyawar alaƙa da su da kuma taimakon addini da tarihin shi da suka sani. Hukumar ƙasar Saudiya ta amince a zo da shi ɗin. Kuma a ɗazu aka yi masa jana'iza, aka binne shi a makwancin shi a makabarta ta Baki'a. Kamar yadda Annabi sallam hadisi ya tabbata cewa ranar tashin alkiyama duk waɗanda suke Baki'a, to Allah mai girma ɗaukaka zai kama sasannin wannan hurumi na ainihin wato Baki'a gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu ya saka su gidan aljanna. Kaga ka samu irin wannan gata da baiwa sai da wani wato taimako daga Allah. So muna kyautata mishi zato, Allah mai girma ɗaukaka ya karɓi ayyukansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya kai haske makwancinsa, Allah mai girma ɗaukaka ya ainihin wato ba da haƙurin jure rashinsa, Allah ya haɗa mu da shi a gidan rahama kamar yadda ya haɗa mu da shi su a nan gidan duniya. Allah ka yi mana muwafaƙa. To muna cikin darasinmu na Asamar Dani fi Taqribil Ma'ani, muna babin zakka. A wannan babi na zakka za mu tashi shafi na 384. 384. Gabar da za mu tashi kuma shine wala zakata fil arudi hatta takuna littijara. Haka ne? Malam ya ce wala zakata fil arudi, babu zakka a cikin al'arud, su ne kadarori, hatta takuna littijara, sai in kadarar nan taka ta zama an tattale ta ne littijara don kasuwanci. Fa idza bi'taha ba'da haulin, idan ka sai da wannan kadarar da ka saya don kasuwanci bayan shekara guda fa akasar ko fiye da shekara guda, min yawmi akhasta samanaha, daga radda ka ainihin wato karɓi kuɗinta, au zakkaitahu, ko kuma kai zakkar asalin kuɗin daga radda kai zakkar da ka sai wannan kadara, to zuwa shekara guda da ka sai da wannan kadara, Fa fi thamaniha az-zakatu, a cikin kuɗin kadarar da ka saida zaka ba da zakka li haulin wahidin, na shekara ɗaya. Mun fahimta? Zaka ba da zakka na shekara ɗaya. Ko da kadarar misali ta shekara 2 ba a saida ba, ko ta shekara 3 ba a saida ba, to daga sadda aka saida zakkar shekara guda zaka bayar. Ka fahimta? Sai malam ya ce aqamat qabla al-bai'i hawlan, kafin ka sayar da ita ta zauna shekara guda aka sar ko fiye da shekara guda, to dai zakkar shekara ɗaya zaka ba da. Illa an takuna mudira, sai dai in wannan kayan kasuwancin ba ainihin wato arud ba ne, mudira ce, ko da arud ɗin ce amma mudira wacce ake jujjuyawa yau da gobe. La yastaqirru bi yadika aynun wala ardu, hannunka kadara ba ta zama, kuɗi ba su zama, da ka saida ka siyo, da ka saida ka siyo, to ita ake ce ma mudira. Fa innaka tuqawwimu arudaka kulla amin wa tuzakki zalika. To in dukiya ta zama mudira ce, in ka sayar zaka sai wata, in ka sayar zaka sai wata, to mudira kenan. To ita wannan dukiyar duk shekara za ka yi kimata tare da kuɗin da ke hannunka, sai ka yi zakkarsu. Mun fahimta? Ma'a ma biya duka min al'aini, tare da abin da ke hannunka na kuɗi. Mun fahimta? To sai ka bayar da zakkar shi a haka. To mu sa aya a nan, mu koma cikin sharhi. Malam ya ce wala zakata fil arudi, babu zakka cikin kadarori. Jazakumullahu khair. Babu zakka cikin kadarori almudaru biha, wacce ake almuradu biha fi hadha bab, abin da ake nufi da al'arud a cikin wannan babi su ne duk wata abin da za a riƙe a mallaka a matsayin dukiya. Mun fahimta? Kamar me? Kamar arraqiqu, bayi. Kaga ana riƙon bayi a matsayin dukiya, ka sai bawa dukiya ce. Wal aqar, haka nan kadara, fili ko gida, su ake ce ma alaqar. Kamar filaye, kamar gidaje, kamar gonaki, to wannan duka dukiya ce. To duk ana kiransa al'arud. Warruba, haka nan gidajen haya da ka gina ka sa yan haya. Wasiyabu, haka nan tufafi da ake amfani da su, ko tufafin da ka saro, ko turame ko atamfofi da kake saidawa. Wal qamhu, ko alkama da kake aunarwa. Wa jami'ul hubub, kai dukkanin wani nau'i na ƙwaya, shinkafa kake saidawa, a'a dawa ce, gero ne, to dukkaninsu waɗannan sunansu al'arudu tijara, kayan kasuwanci. Wasimar, haka nan kayan marmari, ‘ya'yan itace na marmari da kake sarrafawa, su dabino, su inabi da sauransu. Wal hayawan, haka nan dabbobi, kana da raƙuma da shanu da awaki, to duka waɗannan sunansu al'arudu tijara. Amma kar ku manta mun yi bayanin zakkan hatsi, mun yi bayanin zakkar dabbobi ko? To nan kuma ya lissafa su cikin me? Cikin al'arudu tijara. To yaushe ne hatsi da dabbobi suke zama arudu tijara? Mun fahimta? Shine idza qasurat an nisabi, idan ba su kai nisabi ba. Kana da amfanin gona amma bai kai nisabin zakka ba, kuma ka sa a shago kana saidawa. Mun fahimta? To kana da 'yan dabbobi ba su kai zakka ba, sabila haka dukansu waɗannan sun zama dukiyar da ka mallaka. Kana 'yan sai da 'yan dabbobinka, yau kuɗi su zauna, gobe ka saro raguna ko ka saro tumakai, ba su kai nisabi ba, ba su shekara ba, kana jujjuya su. To waɗannan dukansu ana kiransu arudu tijara, kayan kasuwanci. Wahiya, waɗannan dukiya da ake mallaka, imma lilqinniya wala zakata fiha ittifaqan. Ana riƙe irin waɗannan dukiyoyi domin mallakar su saboda ado, kamar ka sai doki don ado ko motar shiga. Mun fahimta?
Ko macen da za ta sai zinari don kwalliya. To waɗannan duk dukiyar da ka mallaka don amfanin kanka, to wannan la zakata fiha ittifaqan, babu zakka a ciki. Yanzu gidan da kake zaune, in za a yi ƙimar shi ya kai kila miliyan 50, kaga ya wuce nisabi. To amma kuma ba ya da zakka domin ka mallake shi ne domin zama, don amfanin kanka. Ka mallake shi ne domin mallakar kadara, ba don kasuwanci ba. Mun fahimta? To wannan babu zakka a cikin shi ittifaqan. Wa imma littijara, ko kuma ka mallaki waɗannan abubuwa ne don kasuwanci. Kana da estate, abin nan, estate agency, so kana da dillancin gidaje, ka saya ka saida. So in an ɗaga ɗan gida za ka je a yi ciniki, nawa? Miliyan 5, miliyan 10, sai ka saya, kai mai kwaskwarima, ka buge, ka gyara, kai kuma ka saida. Mun fahimta? Ko ka sai filaye, ko kana saida motoci. To kaga waɗannan motoci da kake saidawa ba na shiga ba, sunansu littijara, don kasuwanci. To su kuma kayan kasuwanci iri biyu ne. Akwai lil ihtikar, wacce zaka taskance ta kana jiran tashin farashi, kana jiran sai farashin su ya ɗaga sannan ka saida ka samu riba. Akwai wacce kuma yanzu ne ka saya, yanzu ka saida in an samu mai saye. To shine almudira. Mun fahimta? To dukkan dukiyar da ka mallaka don amfanin kanka ko don kwalliya ko don buƙata ta yau da gobe, ba ta da zakka. Amma wacce ka mallake ta littijara, don kasuwanci, fa fiha zakatu ittifaqan. Wannan duk malamai sun ittifaqi, in shekara yayi sai ka fitar musu da zakka. To ita waɗannan dukiyoyin, wa imma lil idarati, ana samu kuma domin bayan kasuwanci kuma akwai wacce take lil idara, don jujjuya, ana jujjuya kasuwanci, jujjuya kuɗi. Wa sata'ati, bayanin shi zai zo nan gaba. Wa imma lil ihtikar, ko kuma dan taskancewa, ka saya dan ka taskance, ba dan ka jujjuya kuɗi ba, a'a, ka taskance ta ne. Wahiyar lati, wacce ce dukiyar ihtikari? Malam ya ce wahiyar lati yatarassadu bihal aswaq, ita ce dukiyar da ake jiran dakon kasuwa. Fili ne ka saya ka jefar, a sadda filin ana sai da shi 250 50, ana kiran mutane masu saya, suna cewa kai, wannan dajin wa za shi? Mun fahimta? Kai ya gaje ka samu kamar guda 10 ya ka saya 250 50, ka killace, ka ɗauko takardunsa ka adana. Wane ya ce a ai baka ga alamar cewa za a yi titi, kwalta za ta zo ta wurin ba? To shi yasa na saya, ina jiran in aka yi kwalta ta wuce, ka san filayen za su tashi. To sai ga ka saida an samu riba. Kaga tun asali niyyar ta ya saya ne ya aje saboda ya amfana da ribar nan gaba. To kuma akwai dukiyar da ya halatta a yi mata ihtikari, akwai wacce bai halatta ba. Wacce ce bai halatta kai mata ihtikari ba? Ita ce dukiya wacce take ta abinci. Duk abin da ake dogaro da shi a ci a rayu, to wannan ba a ihtikarin shi. Ba ka taskancewa ka sai duk masarar kasuwa ka ɓoye, ko ka sai duk shinkafar kasuwa ka ɓoye, wannan haramun ne. Mun fahimta? To akwai kuma dukiyar da ake iya mata ihtikari, wacce mutane ba su dogara a kanta don su ci su ƙoshi ba. Shi yasa a cikin kayan abincin wasu malamai suka halatta wasu, ba a dogara da citta a ci a ƙoshi ba. Sai ka tafi Kaciya, ka je ka yi odar buhunan citta, ka zo ka samu warehouse ka taskance, kana jira da kaka kenan, kana jira ranar ta yayi, akwai Turawa ko 'yan China, 'yan ƙasar waje za su zo su aune ta kawai su saye. Wannan in kai wannan business ɗin babu laifi.
Su malamai suka ce har barkono, tunda ba a iya dafa shi shi kaɗai a ci a ƙoshi, shi ma an ka taskance shi wannan babu laifi. Amma abincin da al'umma suka dogara da shi don su ci, wannan malamai sun yi maganganu da zantuttuka akan shi, bai halatta a yi ihtikarin shi ba. To bayan in ba abinci ba, dukkan sauran dukiyoyi kana iya saya ka aje domin tatarassadu bihil aswaq, kana jiran tashin farashin kasuwa. Ka sai filoti 10 a 250 50 ka aje, bayan shekara 2 ko 3 an yi titi, an kawo wuta, an ja ruwa, sai ka ji ana magana filayen nan miliyan 2 da ɗari biyar biyar, ana neman su ido rufe. To kaga a wannan lokaci idan ka ɗaga su ka saida, ka samu riba ninkin ba ninkin ba ninkin abin da ka saya. To akwai masu irin wannan business ɗin. Haka nan akan sai gida a aje a jira tashin farashinsa. Akan sai doki, akan sai wasu abubuwa na rayuwa domin irin wannan. Wasu ma sukan sai zinari su aje. Mun fahimta? Dan ajiye kuɗi, idan ya tashi su saida su samu jari mai ƙarfi. To ita wannan dukiya wacce kai ihtikari kana jiran hauhawar farashin kasuwa, to ita ce ake magana akan ta yanzu. Mun fahimta? Ita ce muke magana akan ta yanzu. Malam ya ce wa hiya allati yatarassar biha al-aswaq li ribhin wafir, domin mutum ya samu riba cikakkiya mai yawa. Wali yujubu zakati fiha shurut. To wajen wajabcin zakka akan irin wannan dukiyar akwai sharuɗa. Ahaduha, sharaɗi na ɗaya shine anniya, ya zanto niyyar kasuwanci kake da ita da ka sai wannan kadara ka aji. Za ka iya sayan gida, to in ka sai gida ba don kasuwanci ba, don ka mallaki dukiya kawai, kamar yadda za mu ji a gaba, wannan shi baya da zakka. Mun fahimta? Da haka ana buƙatar niyya. Wa ilaihi ashara bi qawlihi, da wannan ne nuni da maganar sa da yake cewa illa an takuna littijara, sai in ta kasance dan kasuwanci ne. Ai yanwi bi hat tijara, mutum yayi niyyar kasuwanci da wannan kadara da ya saya ya aje. Tunaninka in yayanka sun taso su gina su zauna, ko kaga ba dan kasuwanci ka saya ba, to wannan baya da zakka. Amma in dan kasuwanci ne tare kuma da wancan mallakar, shine ka saya, in an samu mai sai ya baka riba za ka saida, amma dai filin 'ya'yanka ne, in sun taso su gina su zauna. Mun fahimta? To ka haɗa biyu, to wannan yana da zakka. Amma in dan wancan manufar ce kawai, ba ya da zakka. Ko shekara nawa zai yi, ko ya kai nisabi, ba ya da zakka. Malai ce ihtirazan min adamin niyya, wannan do sai an samu niyya na cewa dan kasuwanci ne, ko kasuwanci tare da kwalliya, ko kasuwanci tare da mallaka, ko kasuwanci tare da wata buƙata, to wannan za a yi zakka. Amma in ba harkar kasuwanci a ciki, to wannan ba ya da zakka. Ka an yi auda biha, kamar mutumin da zai mallaki kadara dan kawai ya musaya da ita, ba dan kasuwanci ba. Mun fahimta? Ya sai fili yayar, yana jiran idan an samu gida sai su kakara, ya ba da filin a ba shi gidan ya ɗan yi ciko. Mun fahimta? To kaga wannan baya da zakka. A zahiru qira'atuhu bil fati shine ya awidu kenan. Ai ka an tadfa'u iwadan, kamar ka ba da wani canjin lahu fi muqabalati shay'in yudihi, a baka canjin wani abu da zaka ba da muƙabalar wani abin da za a baka ko kai zaka ba da. To irin wannan kaga ba dan kasuwanci ba ne. Kamar yadda ne mana misali, kana da fili ka ba da shi a baka gida kai ciko ko wani abu makamancin haka. Aw takuna lahu niyyatun mudadatun li niyyati tijara, Ko mutum ya mallaki dukiyar amma yana da wata niyya ta daban, kishiyar niyyar kasuwanci. Kishiyar niyyar kasuwanci. Kamar ka sai fili na miliyan 100 ka aje shekara da shekaru, amma niyyar ka ba ta kasuwanci ba ce. Maimakon kasuwancin ma, kishiyar kasuwanci gare ka, shine kana son Allah ya hore ma kuɗi ka gina makaranta. To sai a ce filin ya ka ba da zakar shi. Mun fahimta? Shine malai ya ce kamar mutum ya niyya wacce take kishiyar niyyar kasuwanci. Kalƙiniya, kamar ya sayi shi ne kawai don mallaka da kwalliya ko don buƙatar shi ta yau da gobe faƙat. Aw algalla, ko don mallakar dukiya kadai, ya mallaki kadara faƙat. Aw huma ma'an, ko kuma su biyun duka. Fala zakata idan, a wannan lokacin mutum babu zakka a kan shi. Thaniha, sharadi na biyu, annahu yatarassadu bihal aswaq, ya zama dukiyar da ka aje ta ihtikari, sharadi ya zanto kana jiran hauhawar kasuwa ne da ita, ba mudira bace wacce ake mu'amala da ita yau da gobe, a ka taskance ta ka batta, akwai abin da kake so sai farashin ya kai sannan ka saida. Ay yumsakaha ila an yajida fiha ribhan jayyidan, mutum ya riƙe ta ne har sadda zai samu riba mai kyau. Wa akhadha hadha min qawlihi, za mu fahimci wannan cikin maganar mai risala da ya ce fa idza bi'taha ba'da haulin, to in ka kai lokacin da kake so ka sayan, to in ka sai da ita bayan shekara guda fa akthar, ko ma fiye da shekara guda, shekara 2 tana nan aji, to sannan ne za ka bayar da zakan. Salisu ha, na uku, an yamlika ha bi mu'awada, ya zanto ya mallaki dukiyar ihtikari din ta hanyar mu'awada, ya zama an saida din, ya karɓi kuɗin. Mun fahimta? Wa akhadha hadha, wa ukhidha hadha min qawlihi min yawmi akhadhta thamanaha, daga radda ka karɓi kuɗin wannan kadarar, au zakkaita ha, ko kuma kai zakka asalin. Mun fahimta? Ko da kai zakkar dukiyar ta wannan itikarin, ka yi zakkarta, ka sai kadara ka aje, aka da sauran kuɗin, aka yi shekaru 2 3, sannan sai ka saida. To da ka karɓi kuɗin, wannan kuɗin da ka karɓa, to za ka yi zakka na shekara guda. Ihtirazan min an yamlikaha bi irthin, nan ba ya kaga nan ya katange ka daga cewa ka mallaki dukiyar ne ta hanyar gado. Abinda ka mallaka ta hanyar gado bai cikin wannan hukuncin. Aw hibatin, ko ta hanyar an baka kyauta, wa nahwi zalika, ko makamancin wannan, fa innahu la zakata fiha, babu zakka a cikin wannan, illa ba'ada haulin, sai bayan shekara guda, min yaumi qabatta samanaha, daga radda ka karɓi kuɗinta. Mun fahimta? Walau akhara qabdahu huruban min zakati, ko da ko ka ki karɓar kuɗin, gado ne an raba, aka cewa na gana kai kace ko aji, ka ki karɓa. Me yasa ka ki karɓa ne? Don gudun kada su zama hannun karar da suka shekara kai musu zakka. Ka ƙi karɓa saboda me? Saboda zakka. To ko da dan haka kai, in dai gado ne ko kyauta ne, to babu zakkan har sai me? Har sai da ka karɓa, so sannan ka fuskanci shekara da ita. Mun fahimta? Rabi'u, a sharaɗi na huɗu, an yabi a habi ainin, ya zama mutum ya sai da kadarar da kuɗi. La in lam yabi aha asalan, ba in bai sai da ita ba tun daga farko, dama bai sayar ba. Aw ba aha bi gairi ainin, ko kuma mutum ya sai da ita ba da kuɗi ba. Mun fahimta? Ya sai da ita ba da kuɗi ba, kuɗi aka bashi ba, to har yanzu dai zakka ba ta zo ba. Ka sai fili ka aje, sai aka zo aka ce ana buƙatar filinka, Sai baka gida kwata, kai kuma ka bashi fili 100 by 100, ka ci gaba da ajiyar gidan, shi kuma kana jiran tashin farashi. To har yanzu zakka ba ta zo ba. Mun fahimta? Sai in filin da ka ba da ka saida ne an baka kuɗin, to sannan wannan kuɗi za ka fuskanci shekara suna da zakka. Mun fahimta? Shine malam ya ce sai mutum ya ainihin wato rabi'uha an yabi a habi an ya zanto da kuɗi mutum ya saida kaddarar da ya taskance ɗin, to sannan ne zai bayar da zakka. La in lam yabi aha asalin, amma in bai saida ba, tana nan zamanta shekara 2, 3, 4, 5, wannan ba za a ce kai wani dukiyar nan da ka aje fa ya kamata kai mata zakka. Kana nan kana jira da abinka. Aw ba a habi gairi ainin, ko mutum ya saida ita ba tare da kuɗi ba, illa an ya kasu da bibai'ihi bi gairi ainin alhurubu min zakati, sai dai in gudun zakka ya sa ka ƙi yarda a baka kuɗin, ka ce ba ni ɗan gidan can ya ishe ni, dan kawai kaka ba mutane zakka. To in dan haka kai, to nan ba a yi ma Allah wa yau. Mun fahimta? Amma in yanayi ne na kasuwanci ya sa haka, wannan babu laifi. Wala farqa fil bai'i baina an yakuna haqiqatun wa huwa zahirun aw majazun bi an yastahlikahu shakhsun wa ya'khudha at-tajir qimatahu. Malam ya ce wala farqa, babu bambanci fil bai'i a cikin harkar kasuwanci, baina an yakuna haqiqatun, ya zanto kasuwancin ne na haƙiƙa, ka saida an biya ka da kuɗi, wannan shine zahiri. Mun fahimta? Aw majazun, ko kuma kasuwanci irin na majazi, biya ne yastahlikahu shakhsun, kamar mutum ya halaka maka kadarar da ya halaka maka, wa ya akhudha tajiru qimatahu, kai kuma sai ka karɓi kimar wannan abin da aka halaka maka. Kana zaune da gidanka ko kana zaune da cittarka, kana jiran tashin farashi, sai wani ya cinna mata wuta bisa ga rashin sani ta ƙone. Aka zo aka ce to yanzu ya za a ce to sai ka biya shi, to sai ya biya ka. Mun fahimta? Ƙimar wannan abin da ka rasa. To wannan kaga kasuwanci ne majazi, ba an ƙulla ba ne, wani dalili ya gito dole ya koma kasuwancin. To wannan duka ɗaya, zakka tana nan. Mun fahimta? Wala budda an yakuna almuba'u bihi nisaban. Shar'i na gaba shine babu makawa ya kasance abin da aka saida din ko ta wato kadarar da ka saida din ta kai nisabi. Ka ga bata kai nisabi ba, dama kai ba kai ake magana ba, sai in kadarar taka ta kai nisabi. Li'anna arud al-ihtikar, domin ita dukiya ta ihtikari wacce ake taskancewa ana jiran hauhawar kasuwa da ita, ita hukuncin zakkarta daban, ba tare take da sauran dukiyarka ba. In kana da wasu dukiyoyin daban, to su za ka yi musu zakka duk shekara, amma banda wacce ka saya kana jiran farashi, tashin farashi. Ita in ta kai nisabi, to ita kaɗai ake mata zakka. Da haka sai ya kasance ta kai nisabi. Li'anna arudal ihtikari, domin dukiya wacce ake ihtikari da ita, la tuqawwim bi khilafil mudir, ita ba a yi mata kima a ce to a hada da sauran kuɗin da ke hannu da ita a yi musu kima sai a cire zakka. Saɓanin almudir, saɓanin dukiyar da ta ake jujjuyawa, wanda kuɗi ba su zama hannunka, kadara ba ta zama hannunka. Fa yakfi fi wujubi zakati fi haqqihi mutlaqal bai'i. Dan haka ya wadatar a wajen samuwar zakka akan dukiya ta ihtikari shine mutlaqal bai'i, wato sayarwa kadai. In dai an saida shikenan zakka ta shiga. Walau kana thamanu ma ba'ahu aqalla min nisabin, ko da abin da mutum ya saida yana ƙasa da nisabi, kamar dukiya mudira kenan wacce ake jujjuyawa, so ita an sayar Kawai za a haɗa da sauran dukiya a yi zakka. In ba a sayar ba, za a yi mata kima, sai a haɗa. Ko da ita ɗin bata kai nisabi ba, amma akwai wasu kuɗin da suka kai nisabi, to za a haɗa a yi musu zakka. Li annahu yajibu alaihi taqwimu ma baqiya arudahu, domin ya wajaba akan mutum ya kimar abin da ya rage na kadarorin da ke hannunsa, sannan sai ya fitar da zakkarsu. Wa akhadha hadha shartu min qawlihi, malai ce an ɗauki wannan sharaɗin daga faɗin sa, fa fi thamani har zakatu li haulin wahidin. A cikin dukiyar, cikin wannan kuɗin akwai zakka na shekara ɗaya. Mun fahimta? Ihtirazan min an yabi ahabi ardin, wannan kaga an sha makance akan mutum ya sai da ita da wata kadara, fa innahu la yuzaki. In ka sai da kadara da kadara, wannan babu zakka har ila yau. Khamisu ha madal hauli, madil hauli, wucewar shekara, min yaumi zakkal asl, daga radda kai zakkar asalin kuɗin da ka sai kadara. Mun fahimta? Aw mallakahu, ko kuma daga radda ka mallaki kadaran ko ka mallaki kuɗin, to idan shekara ta wuce, to za ka ainihin wato yi musu zakka. Wasa kata an sharɗi, malam ya ce sai ya shiru akan wani sharɗi. Kafin mu je kan wancan sharaɗin, kan wannan maganan daga radda kai zakka asali, mun fahimta, ko radda ka mallake shi. To a nan idan mutum dukiya ta ihtikari ne, kuɗin da za ka sai kadarar da su bana sai kai musu zakka, sai ka kwashi sauran sai ka sai kadaran ka aji. Mun fahimta? To wannan kadarar idan ta shekara 2 ko 3 sai ka sayar, radda ka saida kuɗin suka shigo hannunka, to za ka fitan musu da zakka ta shekara ɗaya. Shine daga sadda kai zakkar baya kenan, dan da can ta kai nisabi an yi zakka cikinta. Kun gane? To amma idan misali dukiyar yanzu bata kai zakka ba, sai ka sai fili ka ajiye shi kana jiran kasuwa, radda ka sai da shi ran nan kuɗin sun girma. Ka sai fili miliyan 1, miliyan 1 bata kai zakka ba, sai ka ajiye. Shikenan ana nan bayan shekaru 2 ko 3 sai ka sai da filin na miliyan 20, ka kuɗi sun kai zakka. To wannan kuɗin za ka fuskanci shekara guda da su, sannan sai kai zakka. Mun fahimta? Shi yasa yake cewa min yawmi akhastahu, sadda ka mallaki kuɗin. Kaga sadda ka saidan suka zo sannan ne suka kai nisabi. Sadda ka saya ba bai kai nisabi ba, so ba lissafi da shi. Sadda ka saida sannan ka samu nisabi, to in ka karɓa za ka shekara guda sai ka fitar da zakka. Amma idan dama kuɗin sun kai nisabi, to sadda kai waccan zakkan ka sai wannan kadara, to shikenan tana nan aje, ba zakka sai da ka saida. Kana saidawa a ran nan zaka fitar da zakka shekara guda. Mun fahimta? Wallahu alam. Amin amin. Muna ta neman wajen tsayawa. Wasakata an shar'in wa huwa an yakuna aslu dhalika al-ardu aynan. Ya ainihin wato yi shiru akan wani sharadi, shi ne littafin bai kawo ba, amma shi mai sharhin ya kawo ɗaya daga cikin sharuɗan. Wani sharaɗi ne? Shine ya kasance asalin kadarar ainihin kuɗi ne, kuɗi ka sai kadarar da su. Ishtarahu bi haka, sai kadarar da kuɗi ne, walau kana aqalla min nisabin, ko da kuɗin ko ba su kai nisabi ba. Aw ardun malaka bi mu'awadatin, ko kuma ƙasa ce ka mallaka ta hanyar musaya, walau lil kinniya, ko da kuwa dan wato mallaka kawai dan ado ka mallake shi, summa ba'ahu, sai ka sai da wannan abin da ka mallaka, da ka sai da shi, washtara bihi, da kuɗin kuma sai ka sai zalikal ardu, wannan ƙasar ko wannan gidan ko wannan kadarar wacce kai nufin kasuwanci da ita, da ƙasar tijara, domin nufin kasuwanci. Ya kasance menene kadarar da za ake kiranta da itikari, ya zama ka saye ta da kuɗi.
Ko kuma ka mallake ta ta hanyar musaya. Mun fahimta? Ka mallake ta don me? Domin amfanin kanka. Ran nan kawai sai ka sai da gidan, kana sai da gidan sai kuma ka sai kadarar kasuwanci. Ka sai da gida sai ka sai filaye guda biyar ko 10, kana jiran tashin farashi. To yanzu kaga sun zama me? Sun zama kayan kasuwanci. To su ne za a yi musu zakka. Allah kai mana muwafaƙa. Sai mu ajiye a nan. Alaikum salam. Ya sai haka na haka. Eh. A'a, ba a fitar da zakka asara ai. Ka fahimta? Tambayar da yake, mutum ne sai citta ta miliyan 30 ya aji, yana jiran kasuwa da ita. Kafin sadda za a sayar sai kaddara ta faɗa, aka yi asara, ko kuma misali wuta ta kama wannan cittar ta ƙone. Wanda ya ja maka wannan matsala, aka zo aka yi sulhu, aka ce to ku yi haƙuri, wannan kaddara ce, a raba asara. Shi ya baka miliyan 15, kai kuma ka yafe miliyan 15. To sai aka yi haka. To shi yanzu da miliyan 15 ta zo, kaga wannan dukiya da ya taskance yana jiran hauhawar farashi da ita lokacin da zai saida, daga miliyan 30 ta dawo miliyan 15. To in ya tashi zakka, ta miliyan 30 zai fitar ma zakkan ko ta miliyan 15? To kaga nan cikin karatun da muka yi, yawma akhadta thamanaha, radda ka karɓi kuɗin, yanzu da ka karɓi kuɗin nawa ka karɓa? 15. To shine iya farashin kasuwar kenan. Ba a cewa wancan 15 da kai asara sai ka fitar musu da zakka, ba a zakka asara. Ka fahimta? Na'am.
Sai wani ce ba wani lokacin da ya kamata ya saboda haka wannan ba za a sai an cire wannan za a sake cikin wannan zakar da
Eh, ya halasta. Ka fahimta? Idan mutum ana bin shi bashin zakka, to in ya mutu, ai akan duba wayewa da ke bin shi bashi. Ba a rabon gado sai a fitar da me? To zakka bashi ce, haƙƙin wasu ne. Ka fahimta? Ya kamata ya fitar da zakka a watan ɗaya, sai bai fitar ba, aka kai har watan bakwai ya rasu. To aka zo rabon zakka, to ya aka zo rabon gado, to ya yi sa'a amma 'ya'yan sun san bai yi ba. Sai suka ce to ai baba bai yi zakka ba. To na ya halatta a dakatar da raba gadon sai an fitar da waccan zakkar dan bashi ce. Ka fahimta? An taimake shi sai a cire. So wannan haka akan yi. To amma misali in 'ya'yan ba su sani ba, ko ba wata ƙwaƙƙwarar shaida da ta nuna bai zakkan ba, ko babu wanda ya sani, To wannan kaga shi ta shafa, ya tafi da haƙƙin mutane. Saboda ita zakka idan lokacinta ya yi ka yi, in baka yi ba ka jinkirta, sai aka samu asara a dukiyar ma aka ce ba ta, to zakkar tana nan ana bin ka bashi, bata faɗi ba. Amma da kafin ta shekara aka samu asara ta sauka daga nisabi ko dukiyar ta ɓace, ba zakka. Amma in dai ta shekara, to ta zama bashi. Ka yi, in baka yi ba wani dalili yasa kuɗin suka ɓace, to dukiyarka ce ta ɓace, amma ta zakkar da Allah ya ɗora ma bata ɓace ba. So har in aka zo za a yi rabon gado, sai an ce to a fitar da zakkar da wani bai yi ba. Allah kai mana muwafaƙa. To lokaci yayi nisa sosai ba.
Akwai kuma wannan da ya ce a sa cikin addu'a yana ta cikin damuwa, akwai wanda suke neman su mai da niyya akan haƙƙin sa Allah ya
To Allah kai mana muwafaƙa.
Sannan akwai ƙanin mahaifina da Allah ya rasuwa.
Allahu akbar. To ladan kanin mahaifinsa Allah ya mishi rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Kowa da buƙatar shi ta alheri Allah ya biya mana. Masu tambaya mu yi haƙuri zuwa sati mai zuwa dan lokacin yayi nisa sosai. Allah ya mana muwafaƙa. Muna nan dai a cikin babin zakka, in kana gudun ka manta ka ɗan rubuta, in Allah ya kai mu sati mai zuwa sai kai. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على النبي الكريم والحمد لله رب العالمين.